Wasu fitattun 'yan Najeriya sun yi Allah wadai da kasancewar sojojin Amurka a Najeriya, tare da kiran lamarin a matsayin tauye ikon ƙasa da kuma wata barazana ga 'yancin kai. Wannan na zuwa ne bayan fara saukar jiragen sojojin Amurka a ƙasar, inda jami'an ƙasashen biyu suka bayyana cewa kusan sojoji 200 za su iya aikin ba da shawara da horaswa na ɗan lokaci domin tallafawa yaƙin ta'addanci. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta Najeriya ta jaddada cewa jami'an sojojin Amurka ƙwararru ne na fasaha, ba kuma sojojin yaƙi ba, kuma dukkanin ayyukansu za ta kasance ne ƙarƙashin ikon gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwa da rundunar sojin Najeriya. Sai dai a wata sanarwa ta bai ɗaya mai taken "Ba mu yarda da sojojin ƙasashen waje a ƙasar mu ba da kuma kare ikon ƙasa", tattun 'yan ƙasa ciki har da Femi Falana da Usman Bugaje sun bayyana cewa wannan tsari na haifar da manyan tambayoyi na doka da ikon ƙasa, tare da nuni da tarihin Najeriya na kin amincewa da mamayar sojojin waje, tare da tunatar da yadda aka soke yarjejeniyar tsaro ta Angola da Najeriya a 1960 bayan adawar jama'a. Sanarwar ta kuma tuno da matsayar Najeriya a taron ƙungiyar haɗa kan Afirka, wato OAU, na shekarar 1976 kan Angola, inda Janar Murtala Muhammad ya jaddada 'yancin Afirka daga tasirin ƙasashen waje. Haka zalika, masu sanya hannu sun ambaci soke yarjejeniyoyin tsaro da suka gabata saboda sabawa kundin tsarin mulki, tare da kira da gwamnati da majalisar tarayya da su tabbatar da cewa duk wata yarjejeniya ta tsaro ta bi tanadin sashi na 12 da 1 na kundin tsarin mulki, tare da ƙarfafa sojojin Najeriya ta hanyar kayan aiki, ɓangaren fasaha, walwala da inganta lekan asiri, maimakon dogaro da ƙasashen waje. Masu sharhi na ganin muhawarar na nuna buƙatar tattaunawa a bayyane da bin doka domin kare ikon ƙasa da muradun al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, ABM Hausa International.